To masu kallo, yanzu muna tare da Abdulrazak Ebola Doki, ɗan dambe na ɓangaren kudu. Abdulrazak Ebola, ka yi harkar fim, ko kuma mun ce za ka fitar da fim na Hausa. Wane ƙarin haske za ka yi wa masu kallo da sauraro, musamman masu sha'awar kallon dambe? Ka koma harkar fim ne?
Eh, gaskiya harkar fim dama ina yi. Yawwa, saboda akwai fina-finai ne da dama, kuma in ka duba za ka ringa ganin yawancin fina-finan da na fito a ciki da kuma wanda na fito a jarumi a harkar wasan fim ɗin. Yawwa, kuma ni kowa ya san ɗan dambe ne ni. Sunana Abdulrazak Ahmad Inkiya, kuma a ɓangaren dambe ana ce min Ebola. Yawwa, to saboda abin da ya sa nake ɗan kiran jama'a da masoya na haka da magoya bayana dai. Yawwa, to wannan abu ne wanda za a tsara shi a tsare, kuma jarumai za su bayyana a wannan rana insha Allahu. Za mu haska fim ɗina mai suna Hayin Sallau. Yawwa, muna jarumai kamar haka: Jamila na Gudu, Tima Yola, Baballa Hayatu, Sadiq Sani Sadiq, su Isa Ayagi za su zo, Ado Gwanja za su zo da sauransu haka. Yawwa.
Wannan abin duka a ina za a yi shi?
Duka wannan abun za a yi shi ne a nan Open Theater da ke wurin Ƙofar Guga, hanyar zuwa Magabar Jibiya.
Jihar Katsina.
Eh, jihar Katsina, a nan za a yi shi insha Allah. Kuma ina sa ran Allah yadda har wannan bawan Allah da kuke tunani, kuna tunanin kamar to ina da kusanci da shi da halaka sosai, masu shi ne wanda ake nufi Hamisu Breaker, shi ma mutumina ne kuma zai halarci wannan wuri insha Allah.
Abdulrazak Ebola, wannan harka ta fim ta Hausa fim, wannan fim da kake so ka nuna a jihar Katsina Open Theater, me ya ja hankalinka zaka nuna shi?
Eh, to dama abin da ya jawo hankali na zan nuna shi, dama fim ne wanda aka yi shi kuma ba a riga an siyar mai 'yan kasuwa da shi ba, ko ba haka ba? Kuma fim ne wanda jama'a suna so su gani in cewa da gaske na yi ko ban yi ba. To kuma akwai mutane wanda suke so su ga an bayyanar da haka, shi yasa muka sa date ɗin rana ɗaya da ranar da za a mun bikin karramawa a birnin Katsina a Open Theater. Bayan an tashi daga dambe Open Theater, misalin ƙarfe 7:30 za mu haska wannan fim ɗin a cikin Open Theater.
Abin kamar sinima kenan za a yi?
Yawwa, abun kamar sinima kenan za a yi, ba kuma tsawwala ma mutane za a yi 'yan kallo ba. Kuɗin shiga ₦500 ne kacal, kuma za ka ga jarumai wa'inda aka faɗan masu yawa za su zo. Za ka iya zuwa ka yi hoto da su, ba matsala ba ne, ka yi hoto da mu duk ba komai. Wani ma bai taɓa ganin su ba, amma ta dalilin haka zai iya haɗuwa da su kuma ya gan su insha Allah.
Misali Abdulrazak Ebola, wannan fim da zaka haska, za mu iya cewa harka ce ta fim, kai kana dambe kuma gashi ka koma harka fim, zaka haɗa biyu ne ko kuma zaka koma ɓangare ɗaya ne?
Eh, ni gaskiya an akwai wata harka ma da ta ƙara zuwa zan ƙara haɗawa an sun kai uku, don kaji an ce kogi bai ƙi daɗi ba. Yawwa, dole ne in raba hannu, duk inda Allah ya yi zan kama a wurin, a wurin zan kama, saboda ni dama ni na fito ne nema nake yi. Yawwa.
Abdulrazak Ebola, kana dambe, kana da tunanin barin dambe ne a kurkusa?
Gaskiya a yanzu ba ni da tunanin barin dambe a kurkusa yanzu haka, saboda ina la'akari da wani abu guda ɗaya a ɓangare na ni a kudu. Gaskiya ba wani wanda yake da ƙarfi da jarunta kamar irin nawa, saboda yanzu haka in na bar kudu, waye zai taso ya tara wa'annan abokanan gaban namu da muke yi a kudu? Ba akwai 'yan damben, ba wai babu ba, amma ba wa'inda za su hau inda zan hau. Abin da ya sa ban daina dambe ba kenan. Amma kuma da a ce akwai wanda yake da ƙarfi kamar ni, yake da jaruntaka na kamar irin yadda nake yi, kuma yake yin abin da kamar nake yi da sauran irin 'yan damben Gurma da arewa, duk ba wani wanda ya zama mai waya kamar yadda ni. Gaskiya ba wanda ya zama mai waya. In da akwai wani a kudu ya taso kamar haka, zan iya haƙura da harkan damben shi in bashi ya ci gaba. To rashin wannan samun mai kama da ni wanda zai maye gurbi na ɗin shi yana ni in daina dambe.
Idan muka dawo wannan fim naka na wanda zaka haska ranar Asabar ko mai zuwa, kana da burin gayyata wasu, musamman masu gidajenka da kuma masu binka a harkar dambe, masu fans ɗinka kenan?
Eh, gaskiya ina gayyata sosai kuwa, saboda gaskiya da sauransu dai sunan ma ba zai iya rubuwa ba. Ina gayyatan su kamar ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina, Alhaji Aminu mai anguwa, Alhaji Muntari na Amadu da sauransu, su Aska, su Musa ɗan Zakarawa, su Soja na Gwammaja, Goga Wali da sauransu dai haka, su Bala Jamuje haka. Ina gayyatan kowa da kowa dai, ban ƙyale kowa ba, saboda wa'insu masu gidan nawa ma ba zan iya kawo sunansu ba. Yawwa, su Alhaji Sulan Gogori, gaba ɗaya ina gayyatan kowa. Kuma ƙungiyoyin dambe ba wanda ba na gayyata a kamar wannan harka da za a yi mun, kamar ciyaman Ɗan Liti, Anas ƙungiyar Zaria, Ali Zuma, Aminu Kaura Goje, Sai Goje Baban Ayya, Ɓamɓarewa, Umaru Fiyalu da sauransu dai, kowa ina gayyata shi, su Sa'aibu Soja Mina, gaskiya duk ina gayyatar su, ina so in ga sun halarce ni wannan wasan insha Allah.
Ɓamɓarewa. Sunan fim ɗin me sunan fim ɗin ka ce?
Sunan fim ɗin Hayin Sallau. Sunan fim ɗin kenan, Hayin Sallau. Kuma ku biyo, ya kamata ku zo ku kalla wannan fim ɗin insha Allah, saboda za ku ga wani jaruntaka da na yi a wurin.
Za mu so ka ƙara lissafa jaruman da suke cikin wannan fim.
Eh to, jaruman da suke cikin wa'annan fim ɗin, kaga akwai Rikadawa, akwai Jamila na Gudu, akwai Tima Yola, akwai Baballe Hayatu, akwai Almustapha da sauransu dai. Gaskiya wayansu ma dai ba zan iya kama sunansu ba. Akwai su gaba ɗayansu dai, gaba duk wanda kuka ji na zayyana muku, gaskiya dai za su halarci wannan wurin, kuma akwai su a cikin wannan fim ɗin.
To, a Abdulrazak Ebola, alhamdulillahi mun ji daɗi da kai wannan gayyata kuma da duk sauran mutane wanda suka ji. Yaya batun gidan da za a yi wannan taro, yaya batun tsaro a gidan?
Eh, gaskiya batun tsaro akwai tsaro, saboda kaga ni ko ni kaina ga karan kaina na nema harkan soja, a gidan aikin soja ma na gudu na bar harkan soja. To Allah ya bani da abinci a ciki. To ina da iyaye, kuma ina da yan uwa, ina da yayi, ina da warrant officer ne, ko ba haka ba? In na ce ga abin da nake so ta ɓangaren tsaro, za a kawo mu. Kuma a garin nan, garin mai gidana ne, Alhaji Aminu Mai Anguwa, kuma shi ma ka san yadda yake a harkan hukuma, shi ma dan sanda ne. Duk harkan tsaro dai wanda nake so a nan za a kawo mu, kowane kala ne za a kawo mu, kuma za a yi lafiya, za a tashi lafiya. Kuma ranar wannan ajin nawa ina wa 'yan kallo albishir cewa insha Allahu Sanin Gidan Ɗan Kande da shi da Kasimu Mai Kasa, insha Allah a wannan ranar su ma za su zo za su yi dambe. Zan yi da kuɗi na, ni a jikina zan samu su ₦150,000 su yi dambe.
To, alhamdulillah.